Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Warai Baiko kashi na biyu na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Nabil ransa ne ya ɓaci, shi Basma za ta zaga saboda ya ce zai aure ta, ai ko sama da ƙasa za ta haɗe, ya fasa wallahi. Fitowa yayi a fusace sai ɗakin abbansa, yana zuwa ya ce, "Abba, na fasa aure. Bana ƙaunar Basma. Yanzu ko kaɗan bana son ta, kawai a ware baikon nan da aka yi, wallahi ko zan mutu ba zan auri Basma ba." Abba dama dan Nabil ya nace ne, amma shi ba son auren yake yi ba, sai dai kuma Basma 'yar ƙaninsa ce. Sai ya ce, "Kai ka ce kana so, ni ba zan iya tunkarar ɗan uwana da maganar ba, ka je ka samu shi kawun naku da kanka ka faɗa masa dalilin ka, ba ruwana." Nabil ya ce, "Ai kuwa zan je yau, sai an ware baikon nan." Tunda Basma ta kira classmate ɗinta Nabil ta ci mutuncin sa, sai washe gari tana zuwa makaranta suka ga Nabil shi da abokanan su su uku suna hira. Tare suke da ƙawayenta, yana ganin ta ya yatsuna kyakkyawar fuskarsa. Ita ma ta wani shakunu. Basma wankan tarwaɗa ce kyakkyawa. Ƙawarta Maryam ce ta masa magana, "Malam Nabil." Baki ya washe tare da furta, "'Yan mata sai ka ce wani babban mutum." Haushi ya bawa Basma ta mishi wani kallon banza, sai ko ya ce, "Basma, ba magana?" Ko kallon su ba ta yi ba. Su Nabil suka yi tafiya su, ta kalli ƙawayenta ta ce, "Shege, ai ya ci zagi jiya, na gama da shi, na yi mishi fata-fata." Mamaki suke yi yadda take da shariya, ba komai take tsayawa ta saurara ba, amma akan Nabil sai masifa take yi. Maryam ce ta kalle ta da zolaya ta ce, "Kuma Nabil ɗin shine wanda kika kira?" Kafin ta rufe baki ta ce, "Shine mana, har da wani makale murya yana min yanga. Ni ko ne masa kace-kace na kashe wayata. Wai har da tambaya ta, wasu ni Nabil kike zagi? Ni kuwa na zagi uwarsa da ubansa. Na ce i ɗin na zaga ɗin. Shi ne baki ga ya tsorata yanzu yana wani washe min baki. Kin san ni ban iya fushi ba." Maryam tana ta mamaki saboda ita ta san tabbas ta canza namba ɗaya a nambar Nabil ɗin. Amma gashi Basma ta tabbatar ta samu Nabil a waya. Tunanin ko dai da ta ji wrong number ne ta samu nambar wayarsa wajen wasu ne. Hakan kawai Maryam ta ba kanta amsa. Basma ta ce, "Ai Nabil ya shiga uku da ni, ya tsokano tsuliyar dodo. Yanzu bari na kira shi da ɗaya layin nawa na raina mashi wayo." Wayarta ta zaro tare da nemo lambar da ta kira jiya. Sai da ta bugu biyu kafin a ɗauka. Sannan aka ɗauki wayar, sai kuma ta ji an kashe, sai kuma aka sake bugowa. Muryar nan mai daɗi ta sake dukanta ta ce, "Nabil, ka daina wannan iyayen, ka sani na san ka, ni ba burge ni kake yi da wannan muryar ba, ka fito min a mutum." Nabil ne ya gane muryarta kawai ya ja tsaki tare da kashe wayarta. Lokacin yana tare da ma'aikatansa yana musu bayani akan wani aiki. Adamawa State, matashiyar budurwa ce ta sake fitowa sanye da uniform maroon da kuma fari. Kyakkyawa ce ta ƙarshe, fatar ta chocolate ce. Mai haske, ba za ka kira ta fara ba kuma ba za ka kira ta baƙa ba. Yanayin dirinta gwanin burgewa, haka fuskarta da komai nata mai kyau ne. Da kuka ta fito daga kyakkyawan gidansu na bulan siminti, kaf ƙauyen ba gida mai kyan nasu. Gidan na bulo ne na siminti a mulmule, ya sha fenti green. Ciki har da tiles aka saka. Za ta kai shekara 20. Ga jakarta a hannu, hijabin ya karkace. Kamar dai koyaushe yadda suka saba tana kuka, yan nata yana binta yana duka. Tana ba za ta je makaranta ba, shi kuma yana sai ta je. A haka har ya raka ta makarantar tukunna ya dawo gida yana ta masifa. Wani dattijo da matarsa suna zaune a tsakar gida yana bala'i. Yana cewa, "Babba, wannan yarinyar dole sai an ɗau mataki a kanta. Duba ka ga girmanta don Allah, a ce yarinya ta doshi 20 amma har yanzu bata gama sakandare ba. Gabaki ɗaya sa'anninta sama da shekara 3 duk sun gama, amma har yanzu ita a SS3 take, kuma ko rubutu da karatu har yanzu bata iya ba." Sai lokacin wanda aka kira da babba ya magana ya ce, "A bi ta a hankali don Allah, kaga ba ni na haife ta ba. ‘Yar ɗan uwana ce, marainiya ce, ba ta da uwa da uba, ni ne komai nata. Ba na so ta kalle mu a wasu marasa imani. A bi ta a hankali." Matar babba kuwa tana gefe, baki ta taɓe ta ce, "Ai in dai Hamida ce za ku gaji. Wannan yarinya ƙarshe ta lalace matuƙar ba ku bi shawarar da na baku ba.
To wallahi za ku yi kuka. Ku samu wani dattijo ku aura wa shegiya kawai. Tsawa babba ya daka mata, haba Mero, yanzu idan yarki ce zaki so a mata haka ko haka ta faru a kanta? To saurara ki ji, Hamida amana ce a wajena, kuma na ɗauka sai na sauke amana. Dama ke ita da ke da kike gida ke ɗaya ce kike kula da tarbiyyar ta, to baki ba ta tarbiyya ba. Baki Mero ta taɓe ta ce to shikenan za mu gani. Tsaki ya ja ya fice abinsa da takaicin Mero saboda san ba ruwanta da Hamida, tsakaninsu sai dai kallo duk da cewa ba ta takura mata. Hamida kuwa dama ko ta je makarantar ba saurara kowa take ba, ba karatun take yi ba. Haka take dawowa gida. Washe gari da safe haka ɗan gidan Baffa ƙanin baban Hamida ya sake rakota da gudu har makarantar. Ita wannan abin da ake mata ko a jikinta. Kuma idan ta dawo ma sai ta gama sabgoginta a hanya, sai kusan lokacin Islamiyya take shigowa gidan. Shi ma da fama da komai ake raka ta Islamiyya. Ba ta jin magana ko kaɗan. Yau ba makaranta, ranar Lahadi ce. Hamida ta shigo sanye da riga da siket na shadda sun mata kaɗan ma. Amma haka take sa abinta tana tafiya a hankali. Sai kalle-kalle take yi, hannayenta a haɗe a bayanta tana kalle-kalle tana wani taku na gadara. Daga gidan babban wa kike? Wacce suke kira da Ummi ta tambaya. Ko zuwa Hamida ba ta yi ba kuma bata fasa kalle-kallenta ba. Da ke nake Hamida, daga ina kike? Har gaban Ummi Hamida ta karaso tare da furta, Ummi akwai abinci kuwa? Harara Ummi ta zuba mata tare da furta, ba abin da kika sani sai yawon banza da tsayawa kika yi karatu da rubutu da ya fiye miki, amma ina babu komai a kanki, ba iya rubutuwa balle karatu. Ɗaurin zanin ta Ummi ta gyara ta ce ya kamata ki wa kanki faɗa Hamida, ki san me kike yi, duk garin nan amma mahaukaciya suke kallon ki, ba wanda yake miki kallon mai hankali. An bakin ta Hamida ta turo ta ce wai me kika dafa ni? Yi anti. Take idan ta ga dama anti take kiran Ummi da shi. Shi ko kansa wani sa'in Suleiman ɗin ba za a ce kawo ba sai a ce mai uncle. Tsaki Ummi ta ja ta tafiyar ta abinta. Kicin Hamida ta wuce tare da ɗiban abinci. Ta ci ta cika cikinta sannan ta kalli Ummi da ke tace gasar koko. Ta ce ni 'yar kasuwa nake son zama, bana son boko, bana ƙaunarsa. Ki faɗa wa mijinki ga abin da nake so. Ko kula ta bata yi ba, ita ma Hamidan ficewa ta yi tana fito abinta sai ka ce wani namiji. Babba ne ya shigo cikin gidan ya kalli Ummi yana tambayar ta ina Hamida. Baki ta taɓe ta buɗe ta ce wallahi kai ne farkon lalata Hamida. Kana tunanin hakan gata kake mata saboda kar a takura mata, ba ta da iyaye sun rasu, sannan ƴar ɗan uwanka ce, abin da take so shi take yi, abincin da take so shi take ci, gabaki ɗayan mu koko muke sha, amma Hamida shayi lafiyayye kake siya mata kullum. Ba ta san babu ba, sutura mai tsada ita kake siya mata. Duk yaranka na cikinka makarantar gwamnati suke yi, amma Hamida makarantar kuɗi take yi mai tsada. Ba ta cin tuwo sai abin da ta so. Ni ban taɓa ganin dan an mutu an barwa mutum ya ba yana haka sai a kanka. Kowa bai iya tarbiyya ba sai kai ne ka iya tarbiyya. To ai ga ka nan ga Hamida. Tsaki babba ya ja tare da furta kayan sawar Hamida kala nawa ne kwata-kwata? Sannan atamfar 3,000 su ne masu tsada. Ke da kike mace, ke ce uwa, ke ce mai tarbiyya, wata irin tarbiyya kika bata? Ai tarbiyya yaran ki kaɗai kika sani. Hamida ba kya sa ido a kanta. Ke wani ƙoƙari kika yi? Sai dai burin ki na aurawa ko tsoho ne Hamida. Kowane hali ta shiga babu ruwanki ko? Yo me ruwana tunda yarinya mahaukaciya ce bata san ciwon kanta ba, cewar Ummi. Tsaki babba ya ja ya wuce ciki kawai saboda yana da sanyin hali. Basma Hamza Kabir shine cikakken sunan Basma. Ɗan asalin Maiduguri ne Kanuri. Su biyu iyayenta suka haifa, babbar yayarta Anti Maryam sai ita. Bayan sun taso cikin rufin asiri domin babansu babban likita ne. Sun yi karatun boko sosai, 'yan boko ne na gaske. Anti Maryam tana gama digiri ta samu mijinta Salisu, shi ma ya gama digiri bai da burin aikin gwamnati. Ya samu aiki a kamfanin MTN na Kano. Saboda burinsa siyasa kuma a cikin ta yake. Allah ya haɗa su da Maryam lokacin Maryam ta samu aiki a Ministry of Of Health, sannan aka yi musu aure. Ana auren Maryam ba da daɗewa ba babansu ya rasu. Bayan ya rasu da wata ɗaya, mamansu ciwon zuciya ya kama ta, ita ma ta bi shi. Ya zama sai Basma kawai. Ganin haka 'yan uwa suna son ɗaukan Basma, Salisu ya ce ta tattaro ta dawo Kano. Gidansa zai haɗa ya riƙe, ta zauna a hannun yayarta Maryam. Wannan shine asalin barinta, ko in ce barin su Abuja. Haka Basma ta zauna har ta gama secondary school, ta shiga university. Lokacin Maryam tana da yaranta maza biyu, mace ɗaya. A yanzu Basma tana final year ne. A university za su zana final exam ɗinsu. Basma abin da ta ga dama shi take yi, ba ta da takura ko wani abu, tana da ilimin addini sosai, ba ta da wani hali na banza. Sai san wanda ya waye sannan mai kuɗi. Ba ta da wani hali na banza, sai dai tana son wanda ya waye sosai. Ba ta harka da wanda bai waye ba. Ba ta da burin da ya wuce ta samu saurayi matashi kyakkyawa mai kuɗi, ɗan gayu mai ilimin boko. Ba ta son wanda bai waye ba ko kaɗan. Idan ba ka da wayewa to ko kaɗan ba ta harka da kai. Basma kyakkyawa ce, fara tas, 'yar gata da mugun tsayi da kaurinta. Tana da kyau daidai misali, ta haɗu ga iya ɗaukan wanka. Ko a sukul maza na gasar kula Basma. Ba ta da kunyar zagin mutum duk girmansa, amma sai ka shiga gonarta. Ɓangaren samarin Basma kowa duk wanda ya ce yana son ta, matuƙar yana da mata, sai ta yi mishi ƙaryar za ta aure shi, amma sai ya saki matarsa ta gida. Wasu shashashin sai saki sai kuma ta ƙi auren su. Akwai maza da yawa da an musu baiko, wasu an sa rana, amma in dai Basma ta sani kuma suna alaka da angon, sai ta yi amfani da kyawunta wajen wasu wanda ba su da hankali ta sa a fasa auren, su dawo suna son ta, ƙarshe kuma ta kori mutum. Gashi kamar tsafi kowa son ta yake yi, a kanta sai mutum ya fasa auren budurwarsa. Sai a ware baikon su, Basma kuma daga baya ta ƙi auren shi. Nabil lambar da Basma ke kiransa tana zagin sa ya duba a WhatsApp. Daga dalleliyar budurwa 'yar gayu, ita ma Basma sunanta, sai dai ita ta sa Real Basma. Ita kuma Basma 'yar uwarsa Basma Love ta sa kawai. Takaici da nadama ta kama Nabil. Yanda an yi magana zai auri 'yar uwarsa, ba bincike ba komai ya ce ya fasa. Tsaki ya ja, ya san da kunya ya koma ya ce ga matsalar. Iyayensu zafi ne da su ga baki ɗaya. Magana yau Basma ta WhatsApp, dama ta saving number, tana hawa online ta ga wani haɗaɗɗen guy. Ta zaci ma dai ko ruwa biyu ne ko ba ɗan ƙasar nan ba ne, nan take ta fara ƙaunarsa, ta ga mijin da take mafarkin samu. Domin kuwa ya burge ta sosai. Nan ta fara birgiman murna. Aji ta sa sosai, bata kula Nabil a lokacin ba. Laila kuwa ya ga shiru, shi ma share da kanta za ta dawo ta mashi magana. Ai kuwa da kan nata ta dawo ta fara mashi yin magana, suka fara chatting. Nan ta gane tabbas ba Nabil ɗin makarantarsu ba ne. A hankali a hankali suka fara mutunci, suka fada soyayya ta gaske. Takanas ya je har Kano wajen Basma, ta gama tafiya da Nabil. Zuwa ɗaya biyu ya ce za a kawo kuɗin aure. Haka ya dawo ya sa Abba a gaba sai da aka kai kuɗin aure. Ana bincike sai aka gano ashe ma maman su Basma da ta rasu ƙawar Mimu ce sosai. Sun sha zuwa Maka tare, a can suka haɗu. Na aka sa rana aka yanke biki nan da wata 9. Basma ta faɗa da yawa, tana son Nabil sosai. Hakan ya sa ta fatattaki dukkan samarinta, sai iya Nabil wanda za ta aura kawai. Suna ta soyayya. Mimu suna zumunci da dangin Basma, wannan yasa Basma har gidan su Nabil take zuwa ta ɗanyi sati ɗaya saboda Mimi ke tirsasa ta sai ta zo. Suna zuba soyayya. Nabil ya samu babbar kwangila akan titi na Adamawa State. Akalla zai kwashe wata 4 a can. Idan aikin bai gama ba sai ya kai wata 5. Mimi ya samu a ɓangaren ta ya ce, Mimi, ban ji daɗin saka ranar auren nan nawa har nan da wata 9 ba. Kusan fa shekara kenan Mimu. Abba sun ki ganewa saboda dai baya so na yi auren nan ne sai karatu. Mimu ɗan nata ta kalla ta ce, Nabil, ka rufa kanka asiri, ka rufa min. Kaga a hakan ma da ƙyar ya amince ka yi auren, to ka yi haƙuri. Ai nan da wata 9 kamar yau ne fa. Ko da wata matsalar ne. Kunya ya je ce, ba komai to Mimi, Allah ya kai mu. Yanda kake addinin ka ka dage yanda na san ka. Kaji wannan giyar da kake sha dan Allah ka daina shan ta kaji. Haba Mimi, sai ma fa na yi wata 3 ban sha ba.
Saboda bana so, ni ma so nake na dina. Dan dai kawai ita sabo ne da ita, sai a hankali. Saboda na fahimci ita ma idan ina son da tana sawa ina son aure. Kuma kin ga Abba ba yi min zai yi ba, shi yasa na hakura da sha. Sai jefi jefi, shi ma insha Allah zan daina ga baki ɗaya. Yau walillahi na san ka kana da tsoron Allah. To ka kara akan na da. Insha Allah, Mimi ya furta tare da gyara kwanciyarsa a saman kujera yana latsa wayarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.